Ku yi haƙuri ko tunda mai shawara bai ba su, sai ce ku yi haƙuri. Bai ce ku je ku yi zanga-zanga ba, bai ce ku je ku yi fito na fito, bai ce ku ɗauki makamai ba, sai ce me? Ku yi haƙuri. To wannan ita ce hudubar da kowane irin malami mai hankalin mai bin salaf ya raga gaya ma mabiyansa cewa duk abin da shugabanni za su matalaka a yi haƙuri. An bayyana? Saboda duk wani mataki da za ku ɗauka ba abin da zai haifar muku sai sharri mafi munin halin da kuke ciki. Ko kun fahimta? Eh? Shine ba abin da zai faru. Amma in kuka yi haƙuri fa, ana nan, ana nan, ana nan, ana nan zai zo ya shuɗe. Allah zai kawo. Haka ba daidai ba ne a fito, a yi fito na fito da shugabanni ta fuskar ɗaukan makamai ko ta fuskar fitowa a media a yi ta zagin su. Wannan ba zai taɓa haifar da ɗa mai ido kuma sa'a wa sunna annabi. Amma ƙorafi ba a hana ku yi ba, tun daga su ma ƙorafin suka yi. Ƙorafi dai ana zaluntar mu, ana ƙasa ba abinci, ƙasa ba tsaro, wannan kai ta yi. Amma batun tsine musu, zagin su, amma dai kana iya yin Allah ya isa. Dace ne ba mai zagi ba. Amma ita Allah ya isa ba zagi ba ne. An cuce da an cuce da Allah ya isa. Shikenan sai kai shiru. Iya in ta matsa maka kai Allah ya isa. Amma batun maganar zagi da cin mutunci ba naka ba ne. Ka ta haƙuri. Saboda in aka ce maka gwamnati to ya wuce tunaninka. Dan yanzu duk zage-zagen da kake, duk ran da suka tashi ɗaukan mataki a kanka za su iya batar da kai kuma ka tafi kenan. To yasa sai ya riƙa yi ana dubawa. Idan aka yi haƙuri to sai ka ga haƙurin nan in ba ku ci riban shi a nan duniya ba to za ku ci riban shi a lahira. Ya zamu kullum duk abin da shugabanni za su yi ba za mu taɓa ba wa mutane goyon baya su ɗau makamai ba. Amma fa ba girin girin ba taimai. Ka? Inda kuma gwamnati ta ƙi ba da tsaro a tsare rayukan mutane, 'yan ta'adda na kawo musu hari. Sannan kan ka ɗauki makami ka kare kanka. Ko kuwa? Za ka tsaya ne a ba kashe ka? A maka wulakanci a gaban iyalanka a tozarta su? Me ya kamata ka yi? Kana jira ne sai an zo an ce ka mallaki makami? Ka kare kanka? Sai gwamnati ta baka dama? Wace doka ce ba a karyawa a Najeriya? Yanzu ku ga da gwamnan Zamfara ya ga uwar bari, me ya ce? Ya ce kakaf mutanen jihar sa kowa ya mallaki bindiga. Sai ga kuma wai shugabannin tsaro wai suna masa inkari wai ya saba ma doka. Ok, su kuma 'yan ta'adda ba saba ma doka ba ko? Wai ya saba ma doka mutane, to uwar kuma Amerika ta ce kowa ya mallaki bindiga. Ko ba haka ta faɗa ba? Amerika sai da ta ce kowane ɗan ƙasar ta ya mallaki wa bindiga. To in har Amerika za ta ce 'yan ƙasanta su mallaki bindigan da tashin hankalinsu bai kai tashin hankalin da muke ciki ba. A'a, wai yanzu ne za ka zo ka ce wai kar mu mallaki makamin da za mu kare kanmu. Yanzu ka duba mutanen Birnin Gwari. Me suka faɗa? Cewa suka yi sun biya 'yan ta'addan miliyoyin nerori don fansan kansu da dukiyoyinsu. Amma dan Allah in tambaye ka, idan da wannan miliyoyin nerorin bindigogi suka siya ba, idan da bindigogi suka siya, za a dinga wannan labarin? Za a kama labarin cewa wai 'yan ta'adda sun zo sun hana mutane zaman lahiya? Ka je ka tambaya duk yankin da suka mallaki makamai 'yan ta'adda ba su zuwa wajen. Ina gaya maka wannan magana saboda ni ina magana da mutane da dama. Muna magana da mutane da dama da inda wannan matsala ya same su. Wallahi duk yankin da suka mallaki makamai, a ce yau su shigo gari su tadda kafin su fita an musu hasarar rayuka wajen 20. Ya ce to mutanen garin nan sun shirya mu nisanci wajen nan. Gobe mun dawo abin da zai biyo baya ya fi wannan. Amma sai ku zo ku zauna kawai shekara da shekaru ana muku yankan rago, ana zubar da jininku, ana wulaƙanta matanku, ana ƙwace dukiyarku da rawan jiki ku ɗauki miliyoyin dololi ku je ku kai mai wa'annan 'yan ta'addan su sake siyo bindiga su sake dawowa gobe. A mu da ma tuntun mun riga mun faɗa. Kawai dai yadda ne da maganin ba yi ba, amma mu tuntuni dama mun ba da shawarar cewa Idan gwamnati ta gaza kare rayukan mutane, kowa ya mallaki bindiga. Da haka in ɗan ta'adda ya zo, a san cewa ko da ya kashe ka, wallahi ba ka yi mutuwan mata ba. An san kayi mutuwan jarumta wallahi. Haka su shugabannin tsaro da suke cewa ai kaza ya sa ai kafin ku wannan magana, yanzu ku duba sojojinmu da aka kashe a Neja. Ka duba abin takaici, abin tausayi malam. Ka duba ƴan uwanmu da aka kashe a Neja. Sojoji, ka duba gawan sojoji da ake ɗebowa. 'Yan ta'adda sun yi raga-raga da su, sun kashe su a Neja. Ko kuma haka ana ci gaba da zaman cewa eh, ku ci gaba wata tsaron, waye zai ba da tsaron? Mai tsaron ma bai tsira ba. Mai tsaron ma bai tsira ba. Da haka mu muna faɗa, gwamnan Zamfara kar ma ya saurari wani mai magana. Kawai wannan maganar da aka fito da ita a ci gaba da ɗabbaka ta, kowa ya mallaki makaman kare kansa, kuma a mallake ta ta hanyar da ya dace, kuma a tsarin da ya dace ta yadda kowa zai same shi cikin sauƙi. 'Yan ta'adda sun samu makamai, mutanen banza ba su san kiman al'umma da addininsu ba. Ku da kuke mutanen kirki masu sallah, ku zauna ba ku da makami. Yanzu ka je ka duba kudancin nan da aka fara kai musu hari coci, mai suka fara yi? Da bindigogi suke zuwa coci, da bindigogin suke zuwa coci. Allah ne ya kiyaye mu. Dan nan muna zaman lafiya ne, alhamdulillah. Amma Allah yana gaya maka ba yadda za a cewa ina rayuwa irin Zamfara, Katsina, ban mallaki AK-47 na aje ba. Wallahi ba yadda za a yi wannan. Wallahi sai dai duk wanda za a yi a yi, amma wallahi AK-47 da ita zan riƙa yawo. Kana zuwa to eh, na san dai kafin ku zo kaina, na rantse da Allah na barar da guda biyar ko zuwa 10. Alabashin kun kashe dai, na san dai bai mutuwan mata ba. Na taɓa ne ba. Ba haka ba? Allah ya kyauta. Allah ya ji kan Malam Bello ya bu ba dan ya mutu ba. Shi da ma tuntun ya riga mallaki kayansa. Kuma ya fito da ya nuna. Ci kuma mutum yana ganin wasa ne ya taho. Wallahi Malam Bello ya ba cewa aka yi, wallahi ko nan da nan zai fita. Sai kaga ya ɗauko ta ya kukin nata. Sannan sai ya sa kai. To za ka tsaya ne a zo wani ƙaton banza. Wani ma an ka kalle shi, na rantse da Allah, in buguwa ne da hannu, wallahi duka ɗaya in ka mashi zai baje. Amma sai ka zo yana maka umarni wai ka bi, wai ka zo an sace ka, wai kuma ka satu. Kai, Allah ya kiyaye. Allah ya tsare mu. Allah ya ba mai ƴan uwan mafita. Allah ya kawo mana shugabannin da za su iya magance wannan matsala. Jama'a, har yanzu akwai jawabai da zan yi. Jiya na fara wasu jawabai. Mun ɗan yi shiru ne game da matsalar siyasar nan, amma muna nan muna tara jawabai. Daga lokacin da muka zo nan za ku fara jin jawaban da za mu fitar. Kanka sai ka yi mamaki, kanka sai ya daure wallahi. Kuma muna nan muna jiran kowane ɗan siyasa, kuma daidai muke da kowa wallahi. Ba suna nan suna ta abubuwa ba. Hawa wasu cewa suke wai suna so su zo su same ni, amma wai suna tsoron zuwa su same ni. Na ce su taho. Ai ni ba kura ba ne. Suna iya zuwa su same ni. Ai suna so su zo su same ni, za mu yi magana game da waye-waye. A'a, ai maganan ma tukunna ba mai komai ba ma tukunna. Jawabai game da matsalar ƙasar nan tana nan tafi. Kuma muna nan muna ganin kowa wallahi da gudun kowa. Duk wanda ba zai iya ma al'umma amfani ba, wallahi ba yadda za a yi bashi ya yi mulki da ikon Allah. Wallahi ba yadda za a yi bashi ya kai ga nasara, insha Allah. Da jama'a a yi haƙuri, na ja lokaci da nan ya kamata in tsaya. Idan ba a manta ba, babban sallah ya taho. Ina ji rana ita yau zai zama ranar sallah. Saboda haka daga yanzu mun ba da hutu sai zuwa bayan sallah, ko bayan sallah sai zama kamar da sati 2 ko yayi yawa.
Ai ka san mutane na tafiya gida ko? To yana ji kamar da sati 2 Malam Kabiru zai da biya. In kuma kun ce da sati ni ban da matsala ba, ni ko ranar sallah kuka ce zuwan karatu, billahi zan fito. To ni dama ni ba wani tafiya ba wani yawo nake ba. Ko ranar sallah aka ce karatu wala fitowa zan yi. Da amma idan kun ce sati 2 yayi yawa sai mutu, to sati 1. Ana da mu. Eh?
Yara manyan gobe ma sun ce sati ɗaya.
To, wani mu jaraba sati 1 insha Allah. Mu dawo bayan sati. Galibi muna ba da sati 2, amma tun da babban sallah ne, to sati 1 yana ga yayi daidai. Allah ta'ala ya mana tawfiki. Abinda muka fara daidai Allah ya ba mu ladan shi, abin da muka kuskure Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.